نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 101, yau 10 ga watan 3 watan March shekarar 2026. Daga cikin irin abin da suka wakana a irin wannan wata mai albarka a tarihin hijira ta musulunci, wanda ya kasance 3 ga watan hijira, Annabi sallam aqqa anil Hasan, wato an sallam ya yanka abin yanka ga jikansa Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, sibtuhu sallallahu alaihi wasallam wa rihanatu, ranar bakwai ɗinsa. Daga cikin sunna, idan aka haifi ɗa, bacin an kira masa sallah a dama da hagu, wanda shine mafi inganci, sannan a raɗa masa sunansa. Idan ba a samu sunan ba, ana ta lalubowa, babu laifi a kai shi har bakwai, to sannan ya shahara da wannan suna. To ranar bakwai mina sunna, lallai uba ya ƙoƙari ya tanadi abin da zai yanka masa rago, yanka masa rago da sunan wannan ɗa dan Allah ya masa albarka. Sannan a yi masa aski, a kwashe kan gabaki ɗaya. Sallam sai sa aka kwashe kan Hassan, gashin gabaki ɗaya, aka auna shi akan mizani, aka auna shi da azurfa, daidai gwargwadon azurfa, a sallam ya sarka da shi wa fuqara wal masakin. Wannan ita ce sunna. Shi mutumin da ya zo maka aski, ma aski din abin da zaka bashi daban, sannan kwatankwacin nauyin gashin shi ma in ka auna shi, wannan ka bawa fuqara da masakin, wanda shine fi inganci insha Allah. Duk da cewa an ɗaga ta maganar kaciya, sallam ya yi musu Hassan da Husaini a bakwai ɗinsu, a kwana na bakwai, sati ɗaya kenan. To amma ba wajibi ba ne cewa dole sai bakwai. Fil amri sa'a, za a yi barin yaron ya kai shekara 7, ya kai shekara 10, wasu ma 15. Da cikin sahabbai akwai wanda aka musu irin wannan saboda yanayin rayuwa. To mu ma kaga ba ya laifi yaro a bari sai haƙwarin sun fito ya ɗan ci kaza kaɗan ko. Idan aka yi masa tun yana ɗan bebi, sati ɗaya bai ci kaza ba, sai dai a bashi labarin cewa wanda ake musu kaciya da kaji suke ci, ko mu ma an kawo mana kaji. To haka sai dai ya ji labari kawai. To babu laifi dan bari ya dan yi wayo, ya ci zafin aska, ya san illarta, kuma ya san yadda rayuwa take. Wannan darasi ne ga ɗan adam ya fara jin irin wannan. Wanda Allah bai bashi ikon aure ba, Allah ka bashi a wannan wata ko bayan wannan wata. Wanda yake neman aure na halali, Allah ka bashi jari mai albarka da sana'a ta kirki, sannan kuma ka bashi mace salaha mai addini, shi ma Allah ya sa zama salihi mutumin arziki. A irin wannan rana har ila yau, wacce ta yi da shekara ta 275 hijiriya, aka fara haƙa kanatul Suez, Suez Canal, wanda yake hanya ce, gulbi ne da aka haƙa shi wanda ya haɗe daga Red Sea ya haɗu da Mediterranean Sea, wanda duk jiragen ruwa wanda suka taso daga East Asia, daga China, India, za su je Europe, ta nan suke bi. Shortcut ne akan su kewaye Africa, su kewaye Atlantic Ocean watanni 2 ko 3, sannan su kewaye su zo Europe. To wannan shortcut ce mai sauƙi wanda ƙasar Misra ta haƙa, kuma alkhairi ne gare ta, za ta samu income, kuɗi zai shigo, sannan an samu masu aiki. Wannan alkhairi ne. An shekara 10 ana haƙawa, amma da yanzu ne ina jin China tana nan, Wato za a ta yi shekara 4 ko shekara 2 ta haƙa, tunda China ta zo musu da kayan aiki masu ban mamaki kala-kala. An samu mutane wajen 60,000 sun yi musharaka wajen wannan haƙa hanya, magudanar jirage da kuma harkar kasuwanci. Mutane 60,000 ne suka yi musharaka daga cikin fallah, wato manoma na ƙasar Misra. To shine Isra'ila yanzu take so ta kashe wannan hanyar ta buɗe tata. Yasa dama daga cikin plan ɗinta lallai Gaza a tada ita. Kuma wa ya aballah, Allah ya kiya, insha Allah ba za a tada Gaza ba, sai dai a tada Isra'ila. To abin da suke so da aka yi 7 October nan, su gudanar da manufarsu, su ma su haƙa rami, sai hanyar ruwa ya fita ta can ɓangaren su ta cin Gaza ya ɓulla Turai, ya ɓulla Turai. Bayan Allah ya yi haƙuri, ina jin sola ce ko NEPA ce ne? Sola ce? Amma akwai NEPA ai. An ɗauke yanzu? To masha Allah. To idan NEPA ce, sai a ta kunna musu. Idan sola ce, sai a mana haƙuri a ɗan bi tsarin masallaci. Wanda bayan karatu za mu yi magana akan itikafi da yan itikafas da kuma tsare-tsaren masallacin mu insha Allah. A irin wannan rana 21 ga watan Ramadan, intasara al-muslimun ala salibiyin. Musulmai suka samu nasara akan salibiyun, sune crusaders, wanda saboda tsananin nuna fariya da nuna addinin su suke sa kurosi ja a ƙirjin su, suke yaƙin musulmi, suke zalunci, suke ɓanna, suke ƙone-ƙone, ba abin da ba sa yi. Duk wani rashin mutunci sun yi wa daular musulunci, sun yi wa ƙasashen musulunci, kuma Allah ya saka mana insha Allah. To akwai Sultan Nuruddin, wanda shine ya ƙwace wata qal'a, qal'at Haram, wacce take a Antakiya, garin Antakiya, a shekara ta 559 Hijiriya, wanda wannan tawaga ayari mayaka na musulunci suka ƙwace wannan ƙasa ko wannan qal'a, wannan gari na wannan mayaka, wanda qal'a ce mai wahalar kai farmaki, tana da ganuwa mai ƙarfi, tana da mayaka wanda an musu loko-loko da taga-taga, wanda su dinga aiko da kibau da masu suna harbin wanda suka zo musu. Amma da ikon Allah, Allah ba musulmi sa'a, a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan aka ƙwace wannan gari, wannan gari ya koma ƙarƙashin musulmi. Allah mun gode maka. Abu na gaba shine game da tafsirin mu, insha Allah za mu tashi aya ta 66. Malam zai karanta mana zuwa aya ta 70. Falyatafaddal mashkuran. Sun ɗauke ni?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum. Wawu wawul atf, wawu ce ta goyon bayani. Law harfin imtina'in limtina, wato wawu harafi ce wacce take hana kaza sai kaza ya faru sannan ta faru. Ai imtina'u shay'in limtina'i ghairu, da a ce kaza ya faru da kaza ya faru. Wato law anna katabna alaihim, da a ce mun rubuta musu, to ba rubuta musu. To amma da a ce an rubuta musu an iqtulu anfusakum, ku kashe kawuku, wannan ana magana da Yahudawa. Aw ukhriju min diyarikum, ko ku fita da gidajen ku hijira ku koma wani garin da ba ku san shi ba. Nan gidan kuna da gida, kuna da mazauni, kuna da dangi, ku koma wani garin na daban. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba wanda zai aikata haka daga cikin wannan umarni sai kaɗan daga cikin su. Da a ce an umarce su, da a ce an rubuta musu, da a ce farradna alaihim, to da ba za su yi ba. To wannan umarnin bai zo ba, farlanta ba ta zo ba, shi sa jaza ɗin sakamakon bai zo ba. Me jaza ɗin sakamakon? Ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Walau annahum, sai aka sake walau annahum, inda a ce fa'alu ma yu'aduna bi, sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, ayyu'maruna bihi, ake ba su umarnin su aikata, wa yanhauna anhu, kuma ake hana su kada su aikata abin wanda yake mara kyau, lakana khairan lahum. Da sun ce sami'na wa ata'na, lakana khairan lahum, da shi fi musu alkhairi. To amma ba su ba abin da aka ce su yi ba, abin da aka ce su aikata ba su yi ba, abin da aka hane su ba su hannu ba, to ba zai zama alkhairi gare su ba. Shine harfu law imtina limtina'il wujud. Lakana khairan lahum wa ashaddu tathbitan lil iman. Idan mutum ya aikin alkhairi, yuthabbit imana, zai karfa maka imaninka. Mutum al-imanu yazidu wa yanqus, imani yana karuwa da aikin alkhairi bit ta'ati, wa yanqusu bil ma'asi, yana raguwa da sabon Allah. To dan mutum ya sami irin wannan, yuthabbit imanahu, aikin alkhairi, kai sallah sai ka ji imaninka ya karu, kai alwala ka ji wani daɗi, ga amfani da ruwa, ga kuma ƙarin tsarki, ƙarin imani. Ka karanta alqur'ani ka ji imaninka ya karu, kai tadabburi akan aya ka ji imaninka ya karu. Shi sa Allah ya ce lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, shi fi tabbatar da imani gare su. Bi ma'ana tasdiqan, zai za samu gazgatawa lalle wannan batu daga Allah yake. Wa idan in ku haka ta kasance, la'atainahum min ladunna ajran azima, lalle lamu tawkid, la'atainahum, tabbaci haƙiƙa za mu ba su, min ladunna, da gare mu, ba da garin wani ba, da wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ajran aziman, babban lada. Allah ka ba mu babban lada.
Amin.
Sannan sake goya hukunci, wala hadainahum, lalle tabbaci haƙiƙa da mun shar da su siratan mustaqima, hanya ce take mai kakkiya dodar, ita ce siratullahi almustaqim. Allah ka samu na kanta. Sai Allah ya sake goya hukunci, duk tafiya ɗaya ce. Siratan mustaqiman shine hanyar da mai wa man yuti Allah war rasul, duk wanda ya bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allah. Masu irin wannan halaye, masu irin siffofi, wancananka ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, da wanda Allah ya musu ni'ima. Daga cikin su akwai wa annabiyin, aka ba da annaba su ne a martaba ta farko, su suke samun rahoto daga Ubangiji, suke samun umarni daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya zaɓe su. Sannan was siddiqin, lafazin as-siddiqin jam'u Siddiq. Shi Siddiq wane ne shi? Man ghalaba alaihi sirqu, wanda gaskiya da karɓar gaskiya da aikata gaskiya ta mamaye shi, ya ce wannan Siddiq. Fi aqwalihi wa ahwalihi, a cikin maganganunsa da cikin ayyukansa, abin da yake faɗa shi ayyukan suke nuna, ya ce wannan Siddiq. Ga sallah, ga ibada, ga kalami mai daɗi, wannan sai ce Siddiq. Allah ka ba mu irin wannan martaba. Martaba ta gaba, wa shuhada. Ash-shuhada jam'u shahid. Shahid wa man qutila fi ila'i kalimatillah. Wane ne shahidi? Shine wanda aka yi shi a filin ɗaukar ma Allah. Li takuna kalimatullahi al-ulya wa takuna kalimatul ladina kafaru hiya sufla. Kalmar da ta wa'anda suka kafarta zan tace kaskantacciya, wulakantacciya. To wannan shine man qutila shahidan. Wasu malaman sun bar lafazin ash-shahid kawai ga wanda aka yi shi a filin yaki, saboda mafiya Qur'ani a shi ake nufi. Wasu kuma malaman sun hada da wanda Allah ya sanya masa ibtila'i kala kala a rayuwarsa. Daga ciki akwai wanda ya tafi sabilillah, ya mutu fi sabilillah. Zaka zo masallaci, mota ta bige ka, ina ka ta masallaci? Ɗakin Allah. Wannan fi sabilillah, shi ma shahidi. Mutumin da gini ya faɗo masa, Ya fada cikin ruwa ya mutu, gobara ta kama ya ƙone. Duk wannan shahidi ne insha Allah. Amma a bisa zuciyarsa, ya menene ƙarshen zuciyarsa, me imaninsa da Allah a lokaci? Ba ka ga arne ba dan arniya ka ce Allah sarki ya yi shahada saboda mai saboda ya ƙone, a abadan. Wanda bai samu miftah mabudin shiga musulunci ba, ba shi da imani, ba shi da la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To haka shi ma musulmin ya kasance yana shirka, yana zuwa wajen bokaye, yana surkulle, yana saddabaru, yana tsafe-tsafe, ko kuma ya canza wani abin da yake ma'lum biddini bid darura, wani abin da addini ya tabbatar da shi. An sallam bai fa kuma sai da mana bayani akan sa, ya ce wannan su ne addini, sai mutumin ya canja shi. An sallam ya kawo shari'a, kai ka canza, sannan ka mutu ka samu shahada, ba zai yi ba. Eh, ba zai yi ba. Ko a duniya ka je gidan sarki kamar dan sarki, kai ma ka san fada ba su baka ba. Eh, kuma sarkin nan ba ka gan shi ba. Ka san ana wannan kuskuren, mutum ya je zai ga alhaji, sai samu dan alhaji ya dan maki, bai san dan alhaji ba ne, ya ɗauka dan mai gadi ne. Sai ya zo ya baje hajarsa gaban alhaji, sai yaron ya fito ce baba wannan ne da ke ne. Da kai ma ka san kai da ka samu abin da kake so sai da Allah ya. To dan adam ma baya san wannan, balantana Allah da manzon Allah. Ka taba annabi, ka ruguza shari'arsa, ka ruguza addininsa, sannan ka samu tsira a can, ba zai yiwu ba. Eh, sai dai mutum ya tuba kafin ya mutu. In ka tuba kuma, tuba tana ga Allah. Was-salihin jam'u salih. Allah ka sa mana cikin suluha, mutanen arziki, masu haƙuri. Shine mutumin da man adda huquqallah wa huquqal adamiyyin, mutumin da ya sadar da haƙƙin Allah da dokokin Allah da kuma haƙƙin bayan Allah. Bi ma'ana ba salihi ba ne shi mutumin da duk aikin Allah yayi amma ya addabi jama'a. Ko jama'a in sun gan shi neman tsari suke, na'uzu billahi minka. Wannan ba salihi ba ne. Ha kuma ba salihi ba ne wanda duk harkarsa da jama'a mutumin arziki, mutumin kirki, amma ya kula da haƙƙin Allah. Wannan ba salihi ba ne. Sai ka haɗa biyu. Wannan matsayi ne mai wahala. Ka ba da haƙƙin Allah, ka ba da haƙƙin mutane, to ka zama salihi. Salihi ne fi amalihi wa fi aqwalihi wa fi ahwalihi. Sannan ba'idin anil fasad, ba ruwanka da banna, ka ne sarka barin banna. Wannan shine salih. To mutum ya samu cikin wannan group, wannan league, wannan jama'u, wannan tarayya, wa hasuna ulaika rafiqa. Hasuna ulaika, ulaika fa'iluhu shine rafiqan, ay dhaka alfariq, dhaka arrafiq. Nan rafiqan ya zo mansubun ala tamyiz, amma ulaika rafiqun shine asali. To da ya zo mansubun ala tamyiz a irabi tanahu yadullu ala almurafaqati wal muwafaqa. Shi rafiq shine alladhi yurafiquka, yake tafiya da kai ko ina. Da ka fito da gida, ka fito muje, ka je kasuwa, ka je ina, kullum ya tare da kai, shine rafiq, abokin tafiya. To idan ya kasance wa'annan jama'u, annabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, su ne abokan tafiyarka, to hasuna zalika rafiq. Ma dalla da irin wa'annan wato abokan tafiya, Allah ka sa muna cikin su. Allah ya sake kallon wannan falala da ya bayar, ya ce zalika, wancan naka ismu ishara yarji ila ma dhukir. Wa'annan sufofi al-fadlu falala ce kawai Allah ne ke bayarwa. Mutum duk iliminsa, duk wayansa, duk karance karancinsa, duk ibadarsa, yayi kaɗan ya tsoma kansa cikin annabawa da siddiqin da shuhada wa salihin, ba zai yi ba. Sai tawfiqu min Allah. Kai dai kai aiki, ka bar wa Allah shauran, ka ta ibada, ka ta ibada har sai ka je inda kake so. Mutum ya bauta Allah hatta ya atiyahu al-yaqin, har sai yaqini ya zo masa. Yaqini huwa al-maut, tamutu ala al-islam. Allah ka sa mu dace. Zalika al-fadlu min Allah, wannan fala daga wajen Allah take. Wa kafa billahi alima. Idan ana magana akan sani na gabaki ɗaya, to in ka je wajen Allah ka je magarar tikewa. Allah shi masani na gabaki ɗaya, shine ya san abin da ya buya da ya bayyana, ya san me ya alamu kha'inatul aynu ma tukhfi sudur. Sai ga mutum ido biyu, wani ma ido huɗu, ɗaya ta bi ta ƙeya bi ta gaba, saboda tsabar bincike da bin kwakwafi, amma abin da ke zuciyarsa daban, abin da ke aikata daban. To amma Allah ya san wannan, ya san irin wannan mutane, shi ne ku zai musu sakayya. Shi sa madalla da Allah shine ubangiji wanda zai sakayya. Inda ba dan haka ba, da wasu sun zo duniya an cuce su, wallahi an cuce su, duniyan babu, lahiran babu. To zai kasance mai sakayya, mai hisabi shine Allah, wanda ya halitta, ya san wane ne kai, ya san me kake yi, ya san me zaka yi, ya san wanda aka cuta, ya san wanda yake cutarwa. Allah kai mana maganin azzalumai wani su cuce mu in Shirye su akwai alkhairi, Allah ka shirye su. Ai ba ma so su shiga wuta. Amma idan shirye su ba alkhairi, za su shigo cikin mu su addabe mu, to Allah ka bar su a cikin halin su, ka hallaka mana su. Munasabar wannan aya ta zo da a wannan bayanai da muke ciki da kuma ayan da suka zo kafin wannan. Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da umarni lallai a masa biyayya, kuma ya umarni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abu umarninsa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, zuwa ƙarshen ayar. Zayyafa tariqata alladhina tahakamu ila at-taghut, sai Allah ya muzanta, ya lalata hanyar waɗanda tahakamu, ya tahakamu ila at-taghut. Ba za su yi tahakum ila kitabillah. Idan aka samu rikici tsakanin su, ba sa duba mai Allah ya ce a Qur'ani, ba sa duba. Idan suka samu matsala da rashin fahimta, ba sa duba zuwa sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da aka ce ila Allah shine alqur'ani, al-rasul sunnarsa. Saboda idan ka ce ba haka ba ne, sai ce to me yasa ka ce alqur'ani? Ai Allah bai ambaci alqur'ani ba. Allah ya faɗa ne waɗanda za su koma tahakum ila Allah wa rasuli, sai hukunci da Allah da manzansa. To Allah zaka je wajen sa ne ka ce a maka hukunci, wani ya maka kaza, ko Allah ya ga maka mai hukunci akan kaza? Allah ba zai maka. To amma Qur'anin da ya bayar shine constitution, shine dastur, tsarin rayuwa, akan sa zaka koma ka ji me Allah ya ce game da matsalarka. Sallallahu baya nan a yanzu. Bai ka dinga ce ka dinga hawa jirgi wajen dubu miliyan nawa, ka hawa jirgi ka je kabarin ya Rasulullahi, mun samu matsala a unguwanmu akan riƙe hannu shine sunna ko sakin hannu. Ko kai zaton cewa zai baka amsa a lokacin, ko biyo ka a mafarki. In baka ba, layi za a yi tun daga Maka, ina jin layin har Kano, ɗaya bayan ɗaya, ana so a je masallaci a sallah don a tambayi addini. Ko ba ka za a yi ba? Malaman garinmu sun daina cin kasuwa, ba wanda zai kalle su. Can Madina za a tafi, inda za ka tambaya za a baka amsa. To me za ka yi da malamin garin? Ko ba haka ba? Shikenan, kuma an dinga tafiya kenan rairas har Makka har Madina. To amma in ba haka yake nufi, tunda ba tadda za a yi ka nemi Allah ka ce fassara maka bayanin Alƙur'ani da ilimi, sai da Ƙur'ani. Ko yanzu annabi baya nan, ba da za ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam in bayani game da addini ba zai yiwu ba sai dai sunna. To ka riƙe kitabu da sunna. In ka riƙe kitabu da sunna ka tsira. To yasa Allah Tabaraka ta'ala ya muzanta irin hanyar waɗanda suke tahakamu at-taghut. Wa saddu anir rasuli, suka toshe ga hanyar ma'aikin sallam. Wa saddu anka sududa, su suka ke zuwa su mika wuya, suka ki amanna da kai, suka gyada da kai, ko suka hana wani ya zo. Wannan ba wani bisu makirci da zalunci. Wa sudduna anka sududa, suna toshe kafar zuwa wajenka, hanyar zuwa wajenka. Su ba za su ji ba kuma su bari a je ba. Thumma ada al-amra bi ta'ati rasul, sai sake maimaita umarni game da biyayya da ma'aikin sallam marratan ukhra, fa qala: wa ma arsalna min rasulin illa yuta'a bi idnillah. Ba mu taba aiko wani manzo ba illa face li yuta'a bi idnillah. Lallai ai masa biyayya saboda Allah shi ba da dama ai masa biyayya. Duk wani manzo Allah zai bayyana shi, zai ba shi mu'jiza da za a gane wannan manzo ne. Ta wannan za a gane a masa biyayya saboda Allah ne ya aiko shi. Shi yasa za ka duk wanda suka fito fake prophets, daga makarata ne, ba wata aya da Allah ya aiko su. Mirza Ahmad Gulam Al-Qadiyani, wanda ya fito da Ahmadiyya, ina mu'jizarsa? Za a gan shi yana lacking abubuwa kala kala. Larabcin bai ishe shi ba, Turancin bai ishe shi ba, to dan inda ne ba Bature ba ne. Sannan sai an funding ɗinsa, Ingila tana funding ɗinsa. In babu funding ɗin Turai, da'awar lalacewa za ta. Haka ne fito a America shi ma, a California, shi miracle ɗinsa shine 19. Shi ma tuni ba a jin labarinsa. 1986-87 tuni ɓace. Ba formula computer, ba miracle ɗin computer. To da makarata ne. Amma annabin Allah, za ga Allah ya agaje shi, ya taimake shi da hujjoja da evidences wanda za su bi su yi bayani, mu kuma bi su. Thumma raghaba fi dhalika ta'a, sannan Allah kwadaitar akan a dinga biyayya ga Allah da manzansa. Allah ya ce: lakana khairan lahum wa ashad tathbita. Inda a ce za mu biyayya ga Allah da manzansa, to wannan shi fa alkhairi gare mu, wa ashad tathbitan, shi fi karfafawa a cikin imani da kuma bibiyar annabawa. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima.
Kuma idan da sun yi haka, da mu ma mun ba su ajran azima min ladunna, da gare mu, da an ba su lada mai dimbin yawa. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da sun yi haka, da mun shirya da su hanya miƙaƙƙiya. Inda sun yi sai a yi musu, in ba su yi ba, ba za a yi musu ba. Wannan shine fa'idatul law, imtina limtina'il wujud. Idan abu bai zo ba, to sakamakon ba za a yi maka ba. Kamar a ce in baka ci abinci ba, ba za ka ƙoshi ba. Kamar yanzu za a sha ruwa insha Allah nan da awa 1, sai kawai a sha ruwa, kai baka sha ruwa, baka ci dabino, baka ci, sai ka ji ka ƙoshi. Zai yiwu? In ka ci abinci ka ji ka ƙoshi, in ka sha ruwa ka ji ƙishirwa ta tafi, in kai katin jarabawa ka ci jarabawa, in kuma gaba kai katin jarabawa ka ci jarabawa, to musun me faru? AI tana aiki da makamantansu. Kana da jari ka zama mai kuɗi, baka da jari mu ganka da kuɗi, ya aka yi haka? Na'am, wa fis sama'i rizqukum wa tu'adun. Amma Allah baya ruwan kuɗaɗe da gwalagwalai a gidan kai kaɗai. Dole akwai wani abu. Qaulu, faɗin sa, walau anna katabna alaihim, inda a ce mun rubuta musu. Wannan aya ta sauka a cikin wasu jama'a daga cikin Banu Isra'il. Iftakharu, suka yi fariya da alfahari, bi ajdadihim, da kakanninsu, alladhina qila lahum, da aka ce musu uqtulu anfusakum, faqatalu anfusahum. A zamanin Annabi Musa, ku kashe kanku, suka kashe saboda tsabar biyayya. Fa qala Allahu li ha'ula'i al-yahud, sai Allah ga wa'annan Yahudawan al-mutafakkhirina, wanda suke fariya, bi aba'ihim, da iyayensu, wa ajdadihim, innakum idan, a ce inda haka ne kun aikata haka, umirtum bi qatli anfusikum ma fa'altum. Yace ku ne yanzu da kuke iyayenku sun yi abin kirki, an ba su umarni su kashe kansu, sun kashe kansu, ku da yanzu a ce mu kashe kanku ba ku yi ba. Ko a ce ukhruju min diyarikum, ku fita da gidajenku, da ba ku aikata haka ba. Wa iktasartum ala fi'li ma umirtum bihi duna al-amani al-batila. Yace kamata yi ku bibi abin da aka umarce ku da shi, abin da Allah ya ce ku yi ku yi, abin da sallam ya hana ku ku hannu. Kar ku dinga amani al-batila, ai da a ce kaza ne mu ma an mana, mu za mu iya, buri da tutiya na ƙarya wanda ba su da amfani. Wadda awil kadhiba, da da'awa ta ƙarya, allati taftaridunaha, wanda kuke farlanta wa kawukanku. Lakana fi'lukum lima tu'izuna bihi khaira, da a ce abin da kuka faɗa kuka aikata zai zama alkhairi gare ku, saboda shine wa'azin da ake muku, ku bi alkhairi, ku kauce wa bata, ku bi gaskiya, ku kauce wa abin da ke ƙarya. Lakana ashadda tathbitan, ya fi tabbatuwa ga imaninku da kuma istiqrarinku. Za a fahimta daga wannan aya tahrimu tadahur wal iftikhar. Wannan aya ta nuna mace bai halatta mutum ya dinga bayyana addini ko bayyana falala ta gidansu, ko mu ɗan gidan mu shurafa ne, mu sharifai ne, mu dangin annabi, mu gidan waliyai ne, mu gidan malamai ne, mu gidan ƴan aljanna ne, mu gidan mu akwai shahidai, irin wannan abu. Ko kada mutum ya dinga alfahari, inda a ce za a ce yanzu a fita jihadi da mun fita. To kada zo a ce a tafi jihadin ka ji an yi tsit. Yanzu yaƙin nan da ake a Middle East sun fara tunanin inda za a tafi jihadi in za su tafi. Akwai wanda zai tafi a tabbas, akwai wanda zai tafi. Dama ƙasa ta ishe shi. Ba da koma wajen Allah, ko ba haka ba? Ya ga nasibinsa ya ƙare. No way out. Wani ko kawai faɗa zai. Inda a ce za a daga can ba zai tafi ba. To kada mutum idan an tsare shi da abin da yake tutiya da shi ya kasa aikatawa. Bisa Allah ke cewa alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah. Shin baka tuba ba zuwa ga mutanen da aka ce musu kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, kar ku yaki, kar ku ɗauki takubba, kar ku kai farmaki da duka, wa aqimus salata wa atu zakka. Sai da abin da ake so a tsaye da sallah a ba da zakka. Wato bi ma'ana akwai lokacin yaki, next level ne za a tafi yaki. Ana nan, ana nan, falamma kutiba alaihim alqitalu idza fariqun minhum. A lokacin da aka kai stage inda ake so a fara yaki, sai dokai aya yaki ta sauka. Idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Sai ga wasu daga cikin mutane suke alfahari, jiya ai da ma an farlanta mana jihadi, da ma ayar jihadi ta sauka. Ayan nan tana sauka sai a gansu sun ɗauki tsoro na wancan jama'a sun ɗora kansu, kai suna tsoron su ma fiye da Allah.
Suna tsoron wanda za su kai yaƙi wajen su kamar tsoron da suke wa Ubangiji, subhanallah, ko kuma tsoron da suke musu mayafan Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya shi. Allah ya sake bada misali irin wannan. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Shin baka duba wa zuwa ga mala, mutanen gari, ashrafuha wa kubara'uha, manya manyan gari daga cikin banu Isra'ila bayan annabi Musa alaihi salam. Idh qalu nabiyihim lahum, lokacin su ce ga annabinsu, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ka aiko mana da wani sarki wanda za mu yaƙi fi sabilillah. Su suka nemi yaƙi. Su bari Allah ya ce a yaƙi wajabat wajabat. Suna ganin sun kai wani matsayi a imani za su iya tafiya su yaƙi. Sai ya ce musu, hal asaitum ay qarabtum, kun kai wannan matsayi, in kutiba alaikum qitalu alla tuqatilu? Kun kusa ba wannan matsayin bai dan aka ce aka farlanta muku yaƙi, ku yaƙi nan, yaƙi nan ba ku yi shi ba. Qalu, sai suka ce, wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Hujja su kenan. Ta kaka ba za mu yaƙi fi sabilillah? Wa qad ukhrijna min diyarina, an fitar da mu daga cikin gidajenmu, wa abna'ina, arba mu da ƴaƴayenmu. Walamma kutiba alaihim qitalu tawallaw. Shikenan. Kace tunda haka ne ba ku ba ƴaƴanku ba gidajenku, to ku da ku yaƙi. Tawallaw, sai suka juya baya. Illa qalilan minhum wallahu alimun bil area. Ce kai ne farkon da za a yanke masa hannu, ko farkon da masa bulala ta kazafi, ko bulala ta shan giya. Amma su cika bakin nan, ladan shahidi in ka ji ladansa za ka yi mamaki. Mutum ya mutu fi sabilillah ba ƙaramin lamari ba ne. Shi ɗan zai zo ya babbake ka, shine idan ka, shine hancin ka, shine kunnen ka, shine komai naka. Ya tsaya gaban ka, ya tsaya bayan ka, damanka da hagu, sama da ƙasa, duk ya rikita ka, ya soyanta maka rayuwar duniya, ya soyanta maka daɗin aure da matarka da 'ya'yanka da jin daɗi da hutu. Ka je a kashe ka nan, sannan Allah zai jarraba imaninka. Wa zulzilu, Allah ya sa ƙasa ta girgiza a ƙafarka har sai mutum ya nemi imanin ma ya rasa. To Allah, kar ka jarraba mana abin da ba mu iya ba, kar ka sako mana abin da ya fi ƙarfin mu. An sallam yake cewa da Abdurrahman ibn Samura, yace la tas'al anil imara. Wannan ya hada da mu da masu mulki da yan siyasa. Yace a kulka tambayi shugabanci. Kai, shugabancin ya hada har da shugabancin ɗakin ka. Kamar ɗakin ku biyu ne a ciki, ka ce ai kai ne shugaba. Ka bari a yadda kai ne shugaba. Ko da dai ɗakin nan dai ku biyu ne a ciki, ɗakin dai naku ne. Ka dage sai ka zama shugaba, to kar ka tambayi wannan shugabanci. Me illata? Yace fa in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha. Muddin ka samu wannan mulki ta hanyar kai ka nema aka baka, Allah zai saki hannu ya ba maka ita. Yasa mutum ya ta hauma hauma, ya ta fadan fadan, ya ta dama da bakin ciki. Yana kan mulki yana bakin ciki, ya kasa, an bashi executive command na gabaki ɗaya, ya kasa yi, bai samu yadda yake so ba. Ita nadama sa ne ya sauka cikin nadama. Wani a wata 1, wata 6, wata 7 sai zo shafe duk abin da yi, an manta da shi. Ka Allah ya gano fiha. Kuma tsino jama'a, tsinon mala'iku da ta Allah ta tana kansa, da Allah ya isan jama'a duk tana kansa. To da shi ya nema. Wa in utaitaha an mas'alatin an ghairi mas'alatin, in ka nema aka baka min ghairi mas'ala, baka nema ba, kana tafiya ka ce wani zo mun san ka, kace ni ban san ku ba, wallahi mu mun san ka, kai kaza, kai kaza, kai kaza, zaka iya kaza. Sai ni ba zan iya ba, riƙe kaza. A za a halaka in baka yi ba. A bisa dole dole aka cicciɓa ka kai a nan, u'inta alaiha, sai Allah taimake ka akan ta. To ga man dan siyasar da biyo wannan tsarin, yanzu an zaɓe shi, ya zubar da hawaye ta kuka a cikin rediyo da TV da social media, yana zubar da hawaye, wallahi ni ba na so, sun ce sai na yi, ba na so, wallahi ba na so. To wannan shi ne kamata a zaɓe shi. A duk wanda zo na murmushi, aka zo al'amarin wallahi suka ce wallahi ni ne zan yi, ni ko na ga tunda masoyana ne, to sai na karɓa. Kana murmushi kana cewa ka karɓa, bacin a cikin duhu je aka tsara da dare kai ne zaka yi, kace ka dage sai. Wallahi irin wannan mutum zai nadama. Kai har limanci ka tsira wani masallaci a unguwarku, ga ana gina masallacin nan, je ka dan gemu, ka dan asuwaki, kana kaiwa kana komowa. To kake ana gama gidan nan, dan alhajin da ya gina ya mika maka masallacin nan. Wallahi kai hankali.
Wallahi sai a baka masallacin kasa sauke hakkin masallaci. Ka kasa sauke hakkin masallaci. Masallacin gagare ka. Ka bari kana zaman zaman ka a gindin bishiya kana ta tilawa malam. A kawo baba da inna da manyan gari wanda kake ganin girman su. Sai ai sun ce dole sai ka yi. Kana ja da baya ana jan ka. A makala maka, a sa maka janjami irin janjamin nan na limanci. To wannan yafi. Amma tas'a ilaiha, ka je ka nema, ka yi plan, ka tsara, ka ga wanda zaka gani, ka ba da cin hanci, ka yi magana a ƙarshen gida. Amma kada a ce kai ne. Allah ya gyara mana. Wannan hadisin ma Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Qawlu, faɗin sa, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi, inda a ce wannan mutane sun aikata abin da aka yi musu wa'azi. Yi na yi, bari na bari. Shikenan. Wannan karatun cin zaman gidan aure kenan, wannan ga mateku. Faɗuwa suke a jarabawa. Yi na yi, bari na bari. Wannan shine karatun rayuwar duniya ga namiji. Yi na yi, yi abin da Allah ce da manzon sai ce kai kai. Gano ga abin Allah manzon sai suka ce kada kai, kada kai. Namiji ya faɗi a waje, mace ta faɗi a gidan miji. Duk sun faɗi a jarabawa. Amma da a ce mun ci, miji ya ci a waje, ya bi umarnin Allah da manzansa, ya kauce wa hannun Allah da manzansa. Mata ta bi umarnin miji, ta kauce wa hannun miji. Za ka yi mamakin yadda za mu zama. Za ka yi mamakin yadda za mu dinga ɓamɓaro yara zarata malam. Za mu samu shuhada. Wallahi, siddiqin wa shuhada wa salihin, mu dinga ɓamɓaro su malam. Kana ganin sa kaga salah, kaga aminci, kaga mutumin arziki, kaga wali yana tafiya da kafarsa. Kamar sai kasance ba haka ba. Wannan aya ta'kidu ala ahammiyati imtithal al-awamir. Ya tabbatar lallai muhimmancin a nuna muhimmancin kamantuwa da umarni. Faman amila, duk wanda wani aiki, amalan, wani aiki wanda ke gamsashe, awrathahu Allahu amala ma lam ya'lam, Allah zai gada masa da aikin abin da bai ba. Muddin aka ce kai ko ba kai ba, ka kauce. Amma idan aka ce kai kai, to Allah sai baka ladan ma abin da baka duk a hada maka shiga aljanna. Allah ba mu aljanna. Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda suka yi jihadi a fagen mu, a farfajiyan mu, a filin da'awan mu, wajen yada addinin mu, lanahdiyannahum subulana, mu za mu ƙara samun shawara. Allah zai shiryar da kai ka gane hanyar shiga aljanna. Subulana ba sabil ba, hanyoyi hanyoyi daban-daban. Allah ka ba mu. Fadin sa, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allah. Dalilun ala anna al-mar'a ma'a man ahab. Wani dalili ne wannan aya da muke karanta a yanzu, mutuna ta da wanda yake so. Ba ɓoye ɓoye, babu ƙarya, ba munafunci. Wa man yuti Allah, duk wanda ya bi Allah, war rasula, da manzo, fa ulaika, masu wannan hali, ma'a alladhina an'ama Allah, ta da wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina was siddiqin was shuhada was salihin. Sai mu duba zuciyarka, ba mu da iko mu duba zuciyarka, amma lafazinka da bakinka da aikinka a social media, wani dan bal number 7, dan bal number 8, number 11, kullun sisi zuzu mumu duk su kake leƙawa, da waƙe-waƙe da 'yan celebrities duk su kake leƙawa. Almar'u ma'a man ahab. Da kake mawaƙa, kullum mawaƙa ne, ka san labarin su. ‘Yan bal kake so, kullum labarin ka ‘yan bal. Almar'u ma'a man ahab, mutuna ta da wanda yake so. In TikTok kake so, irin da kake so ka aura, kai ne miji amma matan mazazanta da yawa guda biyar a waje, kai ne na shida. Almar'u ma'a man ahab. To ka samu kuɗin ƙarya, babu gumi, babu kad, kawai ka samu gudu kuɗi free of charge, kawai faɗo daga sama kana ta danna musu kuɗin haram. Almar'u ma'a man ahab. Kana san 'yan siyasa dan su sato su baka? Kana san azzalumai dan su ruguza musulunci? Almar'u ma'a man ahab. Ka fi san Isra'ila da Amerika su uzura musulmi? Almar'u ma'a man ahab. Kana san Allah da manzansa? Almar'u ma'a man ahab. Kana san sahabban ma'ayin sallam? Almar'u ma'a man ahab. Kana ce wanda suke zagin sahabban ma'ayin sallam, suke zagin mateku annabi sallam? Almar'u ma'a man ahab. Kana san Iblis, jida kake dujal ya zo Kuna nan kuna propaganda, kuna share fage, Dujal ya zo, almar'u ma'a man ahab. Mutum sai zaɓi inda yake so. Annabi sallam ya karanta wannan aya da yake kan gadon mutuwa dab da ajalinsa, ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hadisi ya tabbata, Imam Bukhari, hadisi mai lamba 4586. Imam Muslim ya rawaito shi da hadisi na Aisha, Allah ya kara da ga take cewa Annabi sallam na ji shi yana faɗin ma min nabiyyin yamrad, ba wani annabin da zai rashin lafiya, illa khuyyira baina dunya wal akhirah, face sai Allah ya bashi choice, takhyir, zaɓi duniya ko lahira. Ba wani annabi da ya zo rashin lafiyar ajali ta mutuwa face sai an bashi choice, ka zauna. To duk annabin da ya zo kafin annabi sallam, ƙarshen da'awarsa yaushe? Zuwan next prophet din. To kaga zan me zaka yi a duniya? Idan Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu, Annabi Musa ya zo, ba shi da abin da zai ɓata lokaci. Annabi Musa ya zauna, Annabi Isa ya zo, ba shi da abin da zai. Saboda shari'ar Annabi Isa ta canza wasu abubuwa a cikin legislation na Annabi Musa alaihi salam. Inda Annabi Isa zai zauna har Annabi sallam ya zo, ba shi da abin da zai. To da shari'a ce sabuwa ta daban ta shafe addinin Annabi Isa alaihi salam. To ashe gwara ai baka choice, kana so ka tafi wajen Allah ko ka zauna. Su ne kada ake musu wannan falalar. Ta ce fa kana fi shakwahu alladhi qubida fihi akhadhathu buhatun shadida. An sallam buha shine sauti ya kauri, ka fitar da shi da kyar ya fito daga cikin makoshinka. Ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Yace fa alimtu annahu khair, sai na san ya cika da alkhairi kuma ya nema ya koma wajen ubangijinsa. Wannan hadisin bal ila rafiq al-a'la, ila rafiq al-a'la, ila rafiq al-a'la. Asalam ya zaɓi wannan lik, wannan jama'u, kuma ya koma gare su, kuma Allah ya haɗa su da su. Ash-shahid, me yasa a kira shahidi shahidi? Imam Ibn Jauzi a cikin littafinsa Zadul Muyassir ya kawo batutuwa kamar guda huɗu ko biyar. Yace na farko, li'anna Allah ta'ala wa mala'ikatahu shahidu lahu bil janna. Saboda Allah da mala'ikunsa sun shaida wannan mamacin da aka yi shi da aljanna, shi yasa ya zama shahid. Wasu malamai suka ce li'anna mala'ikatar rahmani tashhaduhu, saboda mala'ikun rahma na Ubangiji suna nan sun halarci wajen, sai zama shahid. Shahid ala wazn fa'il, to fa'il yana iya zama ismu fa'il ko ismu maf'ul. Abu na uku, suqutuhu bil ard. Wannan bawan Allah aka kai sai faɗi akan ƙasa, sai ƙasa ta zama ta shaida, sai zama shahid, ai maf'ul wanda aka masa shaida. Kauli na huɗu, wannan bawan Allah zama shahidi ne da qiyami bi shahadati al-haqq fi amrillah, saboda ya tashi ya riƙe ya yi shaida ta gaskiya, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, akan ta ya rayu, akan ta ya mutu, akan ta ya jihadi, akan ta aka shi, ya riƙe shahadatul haqq hatta qutila, sai aka shi, ya zama shahid. Kaga fa'il ala ismu fa'il, li'annahu yashhadu ma addahu Allah lahu min al-karama bil qatl. An kira shahidi ne, an kira shahidi shahidi saboda zai halarci, zai shaida akan abin da Allah ya yi tanadi ga wanda aka yi fi sabilillah. Kan ya mutu sai ya ga masa aljanna. Yasa Saudiya ga shuhada suna murmushi lokacin mutuwarsu. To da an nuna masa gidansa, gida mai haske, mai kayan alatu na aljanna, gidan da kowa yake so ya zo. Allah ka ba mu wannan gida. Saura minti 2. Akwai abubuwan da mutum zai yi ya samu kusanci da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. So da wannan link din, ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was ba kan mutum ya ta faɗa ba, Allah ka haɗa mu da su, Allah, amma aikin ka bai nuna ba. Kai muna tare da su, tare da annabi ne, a gidan ma annabi zan zauna a aljanna. Kasa akwai masu faɗa da shi mai gadi gidan annabi ne, a can dai aljanna dai babu mai gadi, eh, babu mai gadi a can. To amma dai tunda ya faɗa yana so ne. Zan faɗa abubuwa guda huɗu a gurguje.
Daga cikin abubuwa mafiya girma wanda sa ka samu kusanci da Annabi sallam a aljanna, hubbu rasulillah wa hubbu imtithali awamiri wa ijtinabi nawahi. Ka so Annabi sallam, sannan ka so misaltuwa da abin da ya umarce ka da shi da guje abin da ya hane ka da shi. To mutum zai samu kusanci da Annabi sallam. Almar'u ma'a man ahab. Dan adam ya tare da wanda yake so. Abu na biyu, kasratu sujud, yawan nafilfili, yawan sujuda, kullum nafila. Kuma ka ɓoye ta, ba ka zo sai ka gama a masallaci ba ka dungurawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, in ba ma nan sai ka kwanta kai baccin ka. Muna shigowa ka saki Allahu akbar, kawai ka bara kake. Wannan dan mu kai ka ɓoye nafilfilinka. A yini kana yin 12, kana yin 15, a dare kana yin 11, kana yin 13, ko suna haura. Wani bawan Allah ya ce, ya Rasulallah, ina son murafaqataka fil janna, ina so na zama abokinka, makusancinka aljanna. Sai ya ce, a inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka mun kanka da yawan sujuda, sai ka zama abokina aljanna. Ashe da aiki ake samun kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da waƙe-waƙe ba, ba da dawa ba, mu kaza mu kaza, ba da magana ba, aiki. Yasa Allah ce fa qul i'malu, kace musu aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Aiki ake so. Duk wanda bai aiki ba sai da Allah ya dashi. Amma kai aiki sai Allah ya cicciba ka. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai Allah buɗe maka hanyar shiga aljanna. Kana kwance, kana kashin gide, ka dora kaba ɗaya kan da wallahi hanyar aljanna bajau, Allah ka ba mu ita. Abu na uku, ta'atullahi wa rasuluhu. Biyayya ga Allah da manzansa, ta'atullahi wa rasulihi. Allah yake cewa wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allah. A cikin kana so ka ceci wannan tawaga, ka so ka zama cikin hizb, ƙungiya, club, party, society na ma'aikin sallam, to ati'u Allah wa ati'u rasul, ka bi Allah ka bi manzansa. No compromise, ba mujamala, ba sani ba sabo, ka bi Allah da manzansa kawai. Abu na huɗu, husnul khuluq, kyautata hali, kyawawan halaye. Ba zai maganka a masallaci ba, ka riga liman zuwa, ka riga zakara zuwa, ko kai ne chief imams of imams, shugaban ladanai. Amma idan aka tambayi halinka cikin jama'a, ka mun tsinuwa ne, ka da kiwa ne, kai wani gula, ko san gula ko yanzu ba amfani da ta a Hausa, suka ce elbow, ka sha kokan wane, ka matse, ka tatse wani kamar zai mutu, ka kumbura, ka yi sintum, idan ka yayi ja, to da kake tatse jama'a, kuma kai ne a masallaci a sahun gaba. Wani contradiction kenan, bai taɓa yiwa ba. Halayenka kyakkyawa. Masallam yake faɗa, inna min ahabbikum ilayya, hakika mafi soyuwa ɗayanku daga cikinku, ko mafi soyuwa ɗayanku zuwa gare ni, wa aqrabukum minni, wanda kusanci zuwa gare ni, majlisan, gurin zama, yawmal qiyamati, na gobe kiyama, ya ce uhasinukum akhlaqan, wanda yafi ku kyawun halaye. Kuma ba ka dinga girmama jama'a ba, ka dinga mutunci dan mutane su girmama ka, dan aibe ka. A'a, kai aiki dan Allah, ka kyautata wa jama'a dan Allah. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Amma ba dan burge jama'a ba, ba dan a ce wani mutumin arziki ba ne, a ka bari Allah ya baka da mala'iku. Tayyib, za mu tsaya ne insha Allah.